Tafiyar ƙaddara, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim.
Za mu bi su asibitin ne ai, domin hankalinmu ba zai taɓa kwanciya ba, har sai an duba me ke damunsu. Da sauri Haris ya ja baya yana cewa, "Kutumulesi, in bi su su cinye ni? Kana ganin yadda suke cafke mutane suna neman cizon mutum? Gaskiya ni tsoro nake ji." Da sauri Ibina ta dafa shi tana cewa, "Haba Haris. Tare fa muka zo da su, bai kamata don wani abu ya samu 'yan uwanmu da mu kuma mu juya musu baya ba. Sorry, mu je kawai." Jikinsa ne ya yi sanyi ganin Fu'ad ya yi gaba ya sa suka rufa masa baya. Motar asibitin su duka suka shiga har da shugaban hotel da ke riƙe da wuyansa yana yamutsa baki, saboda wani irin zafi da yake ji wajen na yi mashi. Gani ya wajen jini ya daina zuba, sai wani irin jini kalar ruwan ganye da ke zuba. Wani iri ya fara ji cikin jikinsa, ya fara wani irin gurnani da tari yana toshe bakinsa. Ji ya ba abin da yake bala'in so irin ya ci nama, kowanne iri ne. Bai dai idasa kamuwa da cutar ba, sai ya yi saurin gyara wuyan rigar tasa don kar wani ma ya ga wajen yadda ya koma. Har suka isa asibiti ba yanda ya yi magana, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Babban asibiti ne mai girman gaske, mai cike da marasa lafiya ko ta ina da 'yan uwan marasa lafiyar cike da hospital ɗin. Kai tsaye da motar asibiti ta tsaya, wasu likitoci da nurses suka nufo wajen da gadon ɗaukar marar lafiya guda huɗu. Saboda shugaban hotel ɗin su duka saukowa suka yi. Aka sa su Ammar da ke a some har yanzu ba su farka ba. Kai tsaye cikin ainihin asibitin aka wuce da su. Wani ɗaki mai girma da tsari da kyau aka kwantar da su. Wani dakta ne ya shigo ya fara zuwa wajen shugaban hotel ɗin, yana kallonsa ya ce, "Kai ne a nan, me yake faruwa ne?" Ɗan yamutsa fuska ya yi, yana ƙara dafa wuyansa da yake jin sa yanzu kamar ana tsikara masa allura. Bai amsa ba sai ma damƙe hannun daktan da ya yi da mugun ƙarfi. Ba shiri daktan ya sake juyowa yana duban ganin yadda yake wata jijjiga a kan gadon, gadon na girgiza kamar zai rabe gida biyu. Ƙasusuwan jikinsa ne suka fara wata irin ƙara kamar ana kakkarya su. Idonsa a rufe, can aka ji ya daina wannan jijjiga. Da sauri Fu'ad ya ce, "Anya shi ma ba kamuwa ya yi irin su Ammar ba?" Izuwa yanzu na gane, duk wanda suka cisa ko suka karce shi zai iya komawa irinsu. Nan da nan Haris ya ƙara ja baya, wani irin tsoro ya ƙara rufe sa. Yana gab da fita ƙofa Ibna ta cafke hannunsa. Wata irin zabura ya yi yana kiran, "Na shiga uku na, shi kenan tawa ta ƙare." Jijjiga sa Ibna ta yi tana cewa, "Kai Haris, ni fa ce. Ina kake niyyar zuwa, na ga kana niyyar fita?" Tana rufe baki suka ji ihun dakta. Su duka da mugun sauri suka kai dubansu a inda suke. Ganin yadda shugaban hotel ɗin ya cafke hannun daktan ya kai mai wani mugun cizo. Jini sai zuba yake a hannun nasa. Ba shiri Fu'ad ya tuna idan aka buga musu wani abu a kai suna suma, kuma suna daɗewa ba su farka ba. Ya sa ya ɗau wani ƙarfe yana nufar inda suke. Yana zuwa ya shammaci shugaban hotel ɗin ya kwaɗa mashi shi a kai. Kun gane akwai sunan shi, ban iya faɗin sunan nashi ba ne ba, ga dai wani kala nan dai, ko meye dai ne, ga dai shi nan. To shi yasa nake ce muku su shugaban hotel ɗin. Suma ya yi inda dakta ganin ya sakar mai hannu ya sa ya fara yamutsa fuska yana riƙe hannunsa da ke zubar jini. Kallonsa Fu'ad ya yi da tausayi yana sharce gumi. Haris da ke tsaye Ibna riƙe da hannunsa ya fizge yana cewa, "Cika ni na ce. Na rantse ba zan zauna a nan ba. Haka kawai? Idan za ku iya zama ku zauna, kun ga tafiyata." Yana shirin buɗe ƙofar ya fice ya ji muryar dakta na magana cikin wata irin murya mai kama da saukar aradu. "Ku kira min Dr. Anna." Da sauri ta taho da allurar nan mai sa dogon barci. Cewar dakta da ke tafe da kansa yadda ya fara jin ya fara sara masa. Da sauri wata nas ta fice domin aiwatar da abin da dakta ya ce. Haris zare ido ya ganin yadda dakta yake jujjuya kansa ya runtse ido. Da sauri ya yi wajen Fu'ad yana cewa, "Don girman Allah ku zo mu bar asibitin nan." Wani kallo Fu'ad ya jefa ma Haris yana cewa, "Wai me yasa Haris kake haka ne? 'Yan uwanmu ne fa ke cikin wani hali na rayuwa da mutuwa." Maganar ce ta maƙale ganin dakta ya nufo wajensu.
Wata irin zabura Haris ya yi yana komawa bayan Fu'ad. "Na shiga uku, shi ma ya koma dodon hala." Haris ya faɗa yana ɓoye fuskarsa a bayan Fu'ad. Fu'ad ya jawo shi yana cewa, "Banza, lafiyarsa lau, bai koma ba tukunna. Gaskiya ka cika tsoro da yawa, ka nutsu mana." Daktan da ke kallon su ya saki wani ƙaramin tsaki yana cewa, "Ya kamata ku ba mu haɗin kai, ya aka yi wannan abu ya faru? Tun fari ku nutsu ku yi mana bayani." Da sauri Haris ya ce, "Mu nutsu fa ka ce ana cikin wannan hali, ina wata maganar natsuwa. Ni kam yanzu na yi da na sanin zuwa wannan ƙasar, duk abin da ya same mu da sa hannun shi a ciki. Duk ya san komai, shi da wani ma'aikacin hotel ɗinsa." Wani tsaki Fu'ad ya ja ya fara magana, yana ba daktan bayanin duk abin da ya faru. Daga ƙarshe ya ce, "Kawai abin sha ne fa suka sha suka koma haka. Sai dai idan wani abu aka sa mana a cikin abin shan nan. Tabbas akwai abin da aka sa, haka nan mutum ba zai koma kamar dabba ba." Cewar dakta yana girgiza kai alamar tabbatarwa. Daurewa kawai yake, cikin jikinsa ji yake kamar ana yankan naman jikinsa. Fu'ad da ke kusa da shi bai lura ba da yadda yake shinshinarsa kamar yana son kai mai cizo. Da sauri Haris ya ce, "Ni fa ban yarda da wannan daktan ba. Na rantse mu yi nesa da shi, ya kusan komawa shi ma. Wai Haris, mai yasa ka zama haka ne wai?" Ibna ta idasa maganar tana kallon Haris. "Kin ga laifina ne? Gaskiya fa nake faɗa. Idan muka yi wasa gaba ɗaya sai mun koma irin su wallahi." Dakta jin shigowar Dr. Anna ya sa ya juya inda take cike da kulawa. Ta kama hannunsa, ganin jinin ya daina zuba sai fatar wajen da ta fara komawa blue. Cike da ɗan mamaki ta ce, "Dr. Daniel, me yake faruwa ne?" Ɗan bayani ya fara yi mata sannan ya ce, "Yanzu kar ki damu da ni, ki fara masa allurar please, don suna gab da farkawa. Idan suka farka ba na jin za mu iya da su, domin wani shegen ƙarfi gare su. Domin da ya kama min hannu na rantse ji ne kamar ba a duniya nake ba." Dariya ce ta kama Haris, jin yadda dakta ke bayani. Sai da ya dara da sauri kuma ya matse ganin kallon da su Nina suke mai. Allurar ta fara yi musu sannan ta dawo wajen Dr. Daniel. Ganin yadda ya yi shiru kamar baya cikin hayyacinsa, kansa ya yi ƙasa, ta nufi inda yake. Takun tafiyarta na buguwa da zuciyar Haris, duk taku ɗaya sai zuciyarsa ta buga. Domin shi ya tabbata Dr. Daniel ya kamu da irin cutar da su Zuzu suka kamu da ita. Rintsa idonsa ya yi yana faman cewa, "Fu'ad, mu bar ɗakin nan, na rantse maka dakta ɗin can shi ma ya koma." Sai lokacin ma su Nina suka tuna an ciji dakta shi ma. Da mugun gudu Nina da Ibna suka yi bakin ƙofa. Sai dai ma kafin su isa bakin ƙofar Haris ya riga su isa, da mugun sauri ya bangaje su yana niyyar tura ƙofar jikinsa na kyarma. Fu'ad ne kawai ya yi azamar nufar inda Dr. Anna da ke niyyar isa inda Dr. Daniel yake. Sai dai kafin ya isa Dr. Daniel ya ɗago idonsa ne ya koma fari fat, haƙoransa sun yi masifar yin tsini. Ya wage baki yana faman yin wani irin gunji kamar mage ta samu nama. Wata irin zabura Dr. Anna ta yi, duk da haka tana gab da shi tana faman yi mai magana. "Wai yana lafiya kuwa? Me yake yi haka?" Daga can wajen bakin ƙofa Haris da ke hango su ya buɗe baki ya ce, "Za ki ci uwarki ne kika tsaya tambayar wanda zai halaka ki, wai yana lafiya. Tabbas zai nuna miki yana lafiya ai." Duk da halin da suke ciki bai hana sauran doctors ɗin yin dariya ba, domin da harshen Turanci ya yi maganar. Fu'ad yana gab isa inda take kawai suka ji ihun Dr. Anna. Dr. Daniel ya yi kukan kura, wani mugun tsalle ya yi yana kada Dr. Anna ƙasa ya turmushe ta. Kokawa suka fara yi, tana son ƙwatar kanta, shi kuma yana neman inda zai kafa mata cizo. Najeriya. Kwance yake kan makeken gadonsa sai faman juye-juye yake. Can kuma ya zabura yana faman kiran sunan Ammar. Da sauri Hajiya Mariya da ke kusa da shi a kwance ta tashi tana kunna fitilar da ke kusa da ita. Kallonsa ta yi ganin duk yacce zufa ta wanke masa fuska. Cike da kulawa Hajiya Mariya ta ce, "Alhaji, lafiya kuwa?" Sauke ajiyar zuciya ya ganin cewa mafarki ya yi ya ce, "Wani irin mafarki ne da Ammar." Kallonsa ta yi da ɗan mamaki ta ce, "Alhaji Ammar ai yanzu na tabbata yana ɗakinsa a kwance." Da sauri Alhaji Lado ya sauko daga kan gado yana nufar ƙofar fita yana cewa, "Hankalina ya kasa kwanciya wallahi, wani fa mugun mafarki na yi da shi."
Yana cikin wani hali. Dama tun jiya na ga alamunsa kamar suna shirya wani abu shi da abokansa. Kin san Ammar ba ya jin magana. Da sauri ita ma ta bi bayansa, suna shiga ɗakin nasa suka ja turus suka tsaya. Ganin wutar ɗakin a kunne. Dubansu suka kai a kan gadon nasa babu komai a kai ga wardrobe a buɗe. Hatta durowar da yake aje kuɗi a buɗe take, an yashe komai na ciki. Wata irin zufa ce ta yanko ma Hajiya Mariya, zuciyarta na bugawa da mugun sauri. Alhaji Lado kuwa wani irin jiri ne ya ji yana neman kayar da shi. Ba shiri ya nemi waje ya zauna, yana dafa kansa. Kallon Hajiya Mariya ya yi idonsa ya yi jawur, gabanta ne ya faɗi. Ganin irin kallon da yake mata. Da sauri ta ce, "Na rantse Alhaji ba da sa hannuna a ciki, ban ma san ba ya gidan nan ba." Tashi ya yi a hargitse yana nuna ta da ɗan yatsansa yana cewa, "Waye ya ba sa makullin durowar kuɗin nan to? Ba na amshe ta a hannunsa ba, kuma kin san yaron nan ba ya jin magana ko kaɗan. Me ya sa ba ki sa mai ido yadda ya kamata ba? Yanzu wannan yaro ina zai je cikin uban ruwan nan cikin dare haka?" Hajiya Mariya ta ma kasa magana, sai hawaye da ke zuba ta cikin idanuwanta. Domin ba ma faɗan Alhaji ne yake damunta ba. Tun da suka shigo ɗakin jikinta ya bata akwai wani abu mummuna da ke faruwa da yaronta. Da sauri ta juya ta bar ɗakin tana nufar ɗakinta. Wayarta ta ɗauko tana danna ma wata namba kira. Tana jin an ɗau wayar ba ta tsaya jiran me za a ce ba ta fara magana tana cewa, "Hajiya Aliya, ko Ammar yana gidanku yanzu wajen Haris ne?" Daga cikin wayar Hajiya Aliya ita ma cike da tashin hankali ta ce, "Ni ma abin da nake shirin kiran ki na ji. Shin Haris ya zo wajen Ammar ne?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Hajiya Mariya take ta ambata. Ta sake cewa tabbas duk inda suke suna tare da juna, amma bari na kira Hajiya Bilki ko suna tare da Fu'ad. Da sauri Hajiya Aliya ta tari hanzarinta tana cewa, "Ai yanzun na gama waya da ita, su ma suna cikin tashin hankali don shi ma Fu'ad ɗin baya gida." Hajiya Mariya ba ta san sadda wayar ta faɗi ƙasa ba ta tarwatse. Dafa kanta ta yi tana tunanin ina yaran nan za su je haka. Tana tabbacin ba za su zauna a ƙasar nan ba domin ta ga irin maƙudan kuɗin da Ammar ya ɗiba. Hajiya Salma da ke zaune kusa da Alhaji Mande ta ce, "Yau ka daɗe ba ka dawo gida da wuri ba. Domin ɗazu Zainab ke tambayar ba ka dawo ba." Kallon ta yayi yana kai lomar abinci a bakinsa yana cewa, "Yauwa kira min ita ma ina son ganin ta. Amma yanzu ba ka ganin ta yi barci? Ki taso min ita." Shiru Hajiya Salma ta yi tana nufar ɗakin Zuzu. Ko da ta shiga sai da ta kunna wutar ɗakin. Ta kai dubanta a kan gadon Zuzu. Murmushi ta saki ganin kamar mutum ne kwance a kan gadon, duk ɗaukar ta Zuzu ce kwance a kai. Sai dai tana yaye abin rufar ta zaro ido tana kallon yadda aka jera filulluka a tsaye. Sai wani kamar mutum ne a kan gadon yana kwance. Da mugun sauri ta fice daga ɗakin tana nufar dining inda Alhaji Mande ke zaune. Ganinta a hargitse ya sa ya ajiye cin abincin yana cewa, "Lafiya dai na ganki kin fito haka?" "Alhaji ba lafiya ba wallahi, na duba ko'ina na ɗakin Zuzu ban ganta ba. Dama tun ɗazu na lura kamar ba ta da gaskiya, kamar tana shirya wani abu." Tashi Alhaji Mande ya ba shiri yana cewa, "Gidan uban wa za ta je cikin wannan daren da ake tsula uban ruwan nan? Maza ki kira ƙawayenta su biyu ko suna tare." Hannunta Daniel ya cafke tare da kafa mata haƙora. Ihu take tamkar ranta zai fita sakamakon azababben zafin da ya mata dirar mikiya. Fu'ad ne ya lura da allurar da suka jefar can gefe, shammatar Daniel ya yi tare da daka masa ita a kai. Nan take ya silale a ƙasa sumamme. Numfashi Dr. Anna fita ya riƙa yi da ƙyar, cikin raɗaɗin ciwo take faɗar a miƙo mata ƙaramin akwatinta. Kafin ta rufe baki sauran likitocin sun shigo ɗakin a gigice. Nan suka hau ba Dr. Anna taimakon gaggawa. Babban abin da ke tayar musu da hankali shi ne, wannan wace irin cuta ce da za ka rinƙa cin naman jikin ɗan uwanka? Daga taimako ga shi suna shirin rasa manya-manyan likitocinsu guda biyu. Allurar barci suka yi ma Anna, nan take nannauyin barci ya yi awon gaba da ita. Nina da Haris ne suka shigo ɗakin tamkar ka ce musu tak su tsere. Tsatstsaye suka yi ganin ana ɗibar jinin waɗanda suke fama da cutar.
Mutum biyu su biyo mu, don akwai binciken da muke son yi. Ɗaya daga cikin likitocin ya faɗa. Babu inda zan je, ta ya zan fita in bar 'yan uwana cikin wannan halin? Fu'ad ya faɗa ranshi a matuƙar ɓace. Ka ga Haris da Nina su je, mu sai mu tsaya nan. Bayan fitar su Haris, Fu'ad ne ya matsa kusa da gadon Ammar. Kafe shi da ido ya yi cike da tausayin halin da suka tsinci kansu. Kamar ba su ne cike da farin ciki a jiya ba, tabbas rayuwar nan akwai ban tsoro. Ammar ne kwance bai san wanda ke a kan shi ba, shin me za su faɗa ma iyayensu in suka koma gida? Ina ba zai yiwu ba, dole ku warke. Maganar da Ibna ta yi ma shi ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Fu'ad, dubi jikin Zuzu ka gani, duk ta yi fari, ga inda aka cije ta yana fitar da wani irin ruwa mai yauƙi. Jikinsu duk haka yake, tun da lamarin nan ya faru. Anya ba za mu nemi tiransfa ba mu tafi wata ƙasar da su? Turo ƙofar da aka yi ce ta saka su yin shiru. Haris ne da Ibna jiki a sanyaye. Duk faman tambayar da suke musu amsar ta kasa samuwa, sai faman bin su da ido suke. A hasale Fu'ad ke magana, kada ku mayar da mu sakarkaru mana. Ya za mu yi muku magana amma ku kasa ba mu amsa? Ya ƙarasa maganar tare da nufar inda Haris yake gadan-gadan. Da sauri Ibna ta sha gaban shi don ta san shi da zafin zuciya ba tun yau ba. Fu'ad, mun mutu, ku ɗauka mun mutu kawai. Haris ya faɗa hawaye a fuskar shi tamkar mace. Haka yake cizgar kuka. Ban gane mun mutu ba. Ibna ta faɗa cikin tashin hankali. Lemun da su Zuzu suka sha haɗe yake da wani acid mai matuƙar hatsari ga lafiyar ɗan adam. Nina ta ƙarasa maganar tare da share hawayen fuskarta. Wa ya sanar da ku? To masu saurare, bari mu.